Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Barkamu da dawowa cikin darasi na 117 cikin darussan littafin Al-Muharrar fil Hadith, wallafar Muhammad ibn Abdul Hadi Al-Maqdisi, Allah ya rahama a gare shi. Daga nan masallacin Anas bin Malik a nan Bauchi, wanda za mu tashi daga kan hadisi na 290, bayan mun yi hadisai a cikin kitab, a cikin babu sifatu sala, da suke magana akan abubuwan da aka karhanta a cikin sallah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أما يخشى أحدكم إذا رفع رأسه قبل الإمام أن يجعل الله رأسه رأس حمار أو يجعل صورته صورة حمار. متفق عليه.
نعم.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الالتفات في الصلاة فقال: هو اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد. رواه البخاري. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياك والالتفات في الصلاة، فإن الالتفات في الصلاة هلكة، فإن كان لا بد ففي التطوع لا في الفريضة. رواه الترمذي وصححه. وعن سهل بن الحنظلية قال: ثوب بالصلاة، يعني صلاة الصبح، فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وهو يلتفت إلى الشعب.
إلى الشعب.
إلى الشعب. رواه أبو داود والحاكم وصححه.
بارك الله فيك. Waɗannan su ne hadisai guda huɗu da za mu ɗauka a yanzu da yardar Allah. Hadisi na farko, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qal: أما يخشى أحدكم إذا رفع رأسه قبل الإمام أن يجعل الله رأسه رأس حمار. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, shin ɗayanku baya tsoro idan yana sallah a bayan liman kuma ya ɗaga kansa kafin liman ɗin, cewa Allah ya juya kansa ya zama kan jaki? Aw yaj'ala suratahu surata himar, ko ya canza siffarsa ta zama kamar yadda siffar jaki take, ba wai kan ba, gaba ɗaya ma ya kama kamar yadda jaki yake. Wani hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Kun ga wani hadisi ya kamata ya zama tsoratarwa sosai. Tsoratarwa sosai akan mutanen da suke gaggawar riga liman tashi ko tafiya daga cikin ayyuka sallah. Liman yana ruku'u, ka ɗaga kanka. Liman yana sujada, ka ɗaga kanka. Liman yana tsaye, ka dukar da kanka. Ko liman yana zaune, ka dukar da kanka akan kai za ka riga shi tafiya. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kai baka tsoron a mai da kanka ya zama kan jaki? Kai baka tsoron a canza maka kamanni ka zama mai kama da jaki? An gane ko? Wannan hadisi shi yasa a wata riwayar an yuhawwila Allahu ra'sahu, ya canza. Da kana kama da abu kaza sai ka koma kama da kaga kana kama da dan adam ɗin, ai Allah ne ya ga dama kai, in ya ga dama ba sai ya canza ka ba. To wannan wa'idin ne ya jawo malamai suka yi ta magana akan shi mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wannan. Shin tsoratarwa ne kawai yake yi, yana baka misali kai jaki ne da sai an gaya maka cewa limaminka shugabanka ne, kar ka ɗaga kai kafinsa? In ba jaki ba, waye zai kasa gane wannan? Shi yasa yake cewa, yaya za ka ɗaga kanka, kana so ka zama kaman jaki ne? Yaya za ka riga liman? Kai kamanninka ba irin na jaki ba, amma kana aiki irin na jakuna, kana so kai ma a kamannin ka zama kamar jaki ne? Kuna fahimta? Shi ne ma'ana amma yakhsha ahadukum.
To wasu kuma suka ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai buga misali na haka kawai yayi shiru ba. Ta yiwu Allah ya iya mai da mutum ya zama jakin inda ba don rahamarsa ba. Abin da kake yi idan kana ɗaga kai kafin liman ya kai Allah ya mai da kai ka zama jaki. Munin abin da kake yi ya kai yadda Allah zai iya mai da kai jaki. To kai baka tsoron cewa abin da kake yi ya kai ai maka haka? An fahimta ko? Shi yasa malamai suke tsoratar da mutane yin aiki kafin liman. Kaga in dai haka ne ya zama ba batun makruhatu salati ba ne ake yanzu nan. Ana magana akan abubuwan da aka haramta ne a cikin sallah ko ma mubtilatu sala, wanda zai iya sa ma sallar ta ɓaci idan da gangan mutum yayi. Idan ana ruku'u ko sujada ko zama ko tsayuwa, abubuwan da ake ce musu rukunai na sallah, to gama su ko kuma shigar su baya halatta mutum ya riga liman. Idan mutum ya yi ɗaya daga cikinsu da gangan, sallarsa ta ɓaci. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi. Dama ai an naɗa muku liman ne don ku yi koyi da shi. Idan yayi kabbara ku yi, idan bai yi ba kar ku yi, idan yayi ruku'u ku yi, idan bai yi ba kar ku yi, idan yayi sujada ku yi, idan bai yi ba kar ku yi. Mun karanta da ku a baya cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsabar kiyaye bin liman, idan aka tashi sami Allahu liman hamida, to idan liman zai tafi sujada, to su fa suna tsaye kyam, ko motsa kansu su duka ba sa yi, ballantana su bi shi har sai sun ga goshinsa ya taɓa ƙasa. Mu haka muke yi. Za ga kan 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 ake tafiya, bamba to bamba. Idan liman ɗin bai mai da hankali ba ma sai ya je ya ce sai ka zo. Mutane da yawa na lura, musamman idan ka zo kana sallah mutum ɗaya ya zo zai bi ka, sai ga mutane suna da rashin ladabi na bin liman, ta yadda shi sauri yake yi, wani tsabar saurinsa ne, wani kuma abin da na faɗa ɗazu ne cewa mutum yana sallah shi hankalinsa ma baya jikinsa, shi bai ma san yana bin liman ya jira shi ba, shi kawai zai ji shi ya sunkuya ne kawai da yana jiran ka kai hoto ne. Galibin mutane fa suna sallah hankalinsu ma baya jikinsu. Da za ka ɗan taɓa shi ka ce ka ɗan masa haka sai ɗan ankara sai ɗan tsayawa zai jira. Me yasa mutane kuke yin sallah hankalinku baya jikinku? Duk yadda kake ta wannan abun fa, ina ce dai ba za ka ce assalamu alaikum ba sai ya ce. Wani kuma yana ta irin wannan sauri ne ba don ya nuna maka kai liman ɗin ka fa yi sauri fa in ba ka ba ba. Yanzu kaman ka yi sami Allahu liman hamidahu sai ka tsaya kana ta wasu karance karance, sai ga ya fara tafiya sai ya jira ka anya ka yi sauri ka zo mu je. To ƙarshe dai in ya ƙi saurin, ina ce dai ba za ka yi sallama kafin sa ba. Saboda haka don Allah mutane su kiyaye wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi ya razanar da masu irin wannan, ya ce ba ka tsoron wata rana in ka ɗaga kanka ya zama kan jaki, ba ka tsoron wata rana in ka yi haka Allah ya juya ka ka zama mai kama da halittar jaki. Idan ma ba ka yi kama da halittar jaki ba, kana kama da mutane, to halinka irin na jakai ne, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka ka kiyaye. To hadisi na biyu, wa an Aisha radiyallahu anha qalat sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an al-iltifati fi salah. Na tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan hukuncin waiwaye a sallah. Daga kai kafin liman shine hadisin farko, wannan kuma waiwaye ko kana bin liman ko kai kaɗanka. Menene hukuncin mutum yana sallah ya ɗan yi haka, yana sallah ya ɗan yi haka, ya waiwaya, ya kalli dama, ya kalli hagu, ko ya ɗan kalli sama? An fahimta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa ikhtilasun yaxtalisuhu ash-shaytanu min salatil abd. Ai wannan faucewa irin na faucen shaiɗan ne yake yi daga sallar bawa, don kar ya bari sallar ka ta cika ka samu cikakkiyar lada, sai dan ya fici wani abu, ya dan kwaci wani abu, ya dan fauce wani abu, sai sa ka dan waiwaya, sai a fauce daga sallar ka. A madadin ka ci 10 over 10, waiwayenka ya sa ka ci 9, ka ci 8, ka ci 7, Ka yi fail ma ka ci 3 over 10. Duk saboda me yasa? Waiwayenka, ikhtilas. Kaga yanzu idan fauce ne na shaidan, in ya ci 1 da kai waiwayen farko, kai sake na biyu zai ci 2 ai. Da haka da haka ana ta yi, kai waiwaye bakwai, an cire bakwai, dama maki 10 ne, ai ka yi fail. Allah ya kyauta. Hadisin gaba, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda ga Anas, ya ce qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, daga cikin nasihohin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gare ni, ya ce da ni: iyyaka wal iltifata fi sala, na hane ka karka yarda ka riƙa waiwaye a cikin sallah. Fa inna liltifata fi salati halaka, domin waiwaye a cikin sallah halaka ce. Fa in kana la budda, in ya zama dole sai an yi waiwayen nan, fa fit tatawwu'i la fil farida, to sai dai ka yi a cikin nafila amma banda a cikin farilla. Babu ƙofa da za ta sa a ce maka ka yi waiwaye a farilla, sai dai idan lalura da ta zama dole. An fahimta ko? Wannan ya ce Imamu Tirmizi ya rawaito kuma ya inganta. Hadisi na gaba, wa an Sahal ibn al-Hanzaliyya, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Sahal ibn al-Hanzaliyya ya ce thuwiba bis salah, an kira sallar asuba ko kuma an tayar da sallah, ya'ani salatar subh, sallar asuba kenan. Faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli wa huwa yaltafitu ila shi'ib, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah kuma yana dan waiwayawa ta ɓangaren tsakanin duwatsu. Wani hadisi Abu Dawud da ya rawaito da kuma Al-Hakim. To kun dai ji anan Annabi sallallahu alaihi wasallama ana sallah amma yana me? Yana waiwaye tsakanin duwatsu. An fahimta? Hadisin da muka karanta na Anas, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Hadisin da muka karanta na Nana Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce faucen shedan ne ma waiwaye a cikin sallah. To me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama anan yayi waiwaye a cikin sallah? Bari ku ji cikakken hadisin. Hadisi ne da yake da ɗan tsayi wanda Abu Dawuda ga yanda ya rawaito shi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama suka taso daga Makka, lokacin da aka yi yakin Hunain, kafin a je a samu damar da za a yi fathu Makka, lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, ai ba a samu damar shiga Makka ba, kuma ana ɗan cikin tsoro da rashin nutsuwa. Ana fahimta ko? Sai Annabi sallallahu alaihi sallama a ranar da za a wayi gari da za a yi yakin Hunain a sallar asuba, na fata ana fahimta, to kafin wayewar garin, shekara ta 8 kenan bayan hijira, tare da sahabbansa, sai yamma can ta yi ko kuma dare ya fara yi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya zo masa a guje a doki, sai ce da shi: ya Rasulallah, na ga wasu mutane abokan gaba sun tinƙaro, za su zo su tare ka a hanya, ƙabilar Hawazin. Ya ce ala bakrati abihim, ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, bi za'anihim, da matansu, wa na'amihim, da dabbobinsu raƙuma, wa sha'ihim, da tumakai da awakansu, ijtama'u ila Hunain, sun taru gaba ɗayansu sun tinƙari Hunain akan za su yi yaƙi da kai su tare ka. Sai suka ɗebo duk dukiyarsu, saboda idan sun gudu ai ba za su gudu su bar kayansu ba, idan sun ce za su watse ai ba za su watse su bar matansu da 'ya'yansu ba. Sai suka fito akan sai sun gama da kai ko dai a bayan ransu, amma ba za ka sha ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya yi murmushi, sai ce tilka ganimatul musulmi na gadan insha Allah. Ce wannan kayan da suka ɗebo ɗin nan kaf Allah ne ya ɗebo arzikin musulmi. Za a yi yaƙin kuma da yardar Allah za mu ci nasara, kuma kayan da suka ɗebon zai zama namu. Ana fahimta ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu za mu tsaya yanzu a nan, waye zai yi gadin mu ya rinka bincika mana a hanya kar su zo su mana kwab ɗaya, ya zama kafin dai su iso muna faɗake, sai dai mu mu tashi mu je mu tare su. Waye zai mana wannan aikin? Sai wani daga cikin sahabbai da ake ce Anas ibn Mirthad al-Ghanawi sai ce ni ne ya Rasulallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi shikenan, hau dokinka ka tashi ka yi nan, ka je ka shiga tsakanin duwatsun nan, ka rinka dubawa kana hange, idan ka ga alamar za su zo sai ka zo ka ankarar da mu, mu kuma za mu yi bacci, kai kuma ka yi gadin mu. Yana nufi dai ya zama ɗan agaji kenan. Shikenan sai ce to ya Rasulallah. Sai hau doki shi sai haƙura da baccin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da mutane sai suka kwanta suka yi bacci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istaqbil hadha shi'ib, wannan tsakanin duwatsun ta nan zaka je, ko da za su kullo ta nan za su zo. Don haka je ka kai ta hawa kana dubawa, kana ran gadi, kana bincike, hatta ta kuna fi a'lahu, har sai ka hau ƙololuwarsa. Ya ce kar ka bari a kawo mana hari ba mu sani ba. Sai ce shikenan, sai tashi sai ya tafi. An fahimta ko? Falamma asbahna, da gari ya waye, sai Annabi sallallahu alaihi ya fito wurin sallah, aka yi sahu, aka yi kiran sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi ya nafila raka'a biyu. Da ya ciyo wa mutane kafin a tada sallah sai ce hal ahsastum farisakum, dan aiken nan da ya tafi a doki kun ji motsinsa kuwa? Karfa mu zo mu fara sallah, na ga har yanzu ya kamata a ce ya dawo bai dawo ba, me labarinsa? Suka ce wallahi ba mu labarinsa, karfa an taba shi a hanya. Kuna fahimta ko? Don haka hankalin Annabi sallallahu alaihi yana kan tunanin wannan bawan Allah. Sai suka ce ma ahsasnahu ya Rasulullah, wallahi ba mu ji ɗuriyarsa ba, shiru duk cikin daren nan bai dawo ta nan ba. Shi Annabi sassa ya shiga hemarsa da ake masa na wurin yaƙi, dakaru kuma su kewaye shi suna, don haka sai na tambaya ya ɗan zago, aka ce bai leƙo ba. Sai ce to kun ji motsinsa yanzu ba a ji ba. Kaga yanzu za a tada sallah a cikin wannan rashin tabbas ɗin. Shi me ya same shi, sannan su kuma ya labarin su babu ai. Akwai nutsuwa a nan? Babu. Sai Annabi sallama ya ce shine sai a ce thuwiba lis-sala, shine wannan hadisin. Sai ce sai a ce a tada sallah kawai. To a cikin wannan yanayin sallan ne sai aga Annabi sallallahu sallama ɓangaren duwatsun da ya tura wannan mutumin, sai ga yana sallah yana waiwayawa haka. Ina fata ana fahimta. Sai da aka gama sai Annabi sallallahu alaihi wasallama hatta idza qada salatahu, bayan an ida sallah sai ya tashi kawai sai ya ce abshiru, ya ce albishirinku, kun ji motsinsa? Suka je waje sai ya ce ja a kun farisu kun gashi ne yana zuwa. Ashe waiwayen Allah ne ya sa shi ya waiwaya, ga mutumin naka yana zuwa. Kuna fahimta da kyau? Kaga ba irin waiwayen ka ba ne, ballantana ka ce manzon Allah ya waiwaye yana sallah. Da ka sa shi aka yi ya waiwaya ya hango shi Annabi sallallahu alaihi duk abin da yake cikin damuwa to annabi, to Allah madaukin sarki ba zai bar shi a haka ba, sai Allah ya kawo masa waraka. Shine Allah ya turo shi kuma ya ce wa Annabi sallallahu ya ma gan shi, shine shi ya gaya musu, shi har ya hango shi, kun gan shi? Ya suka ce a, sai ce to ga albishirin ku gashi yana zuwa. An fahimta ko? Yace faja'alna nanzuru ila khilali ash-shajar, muna ta duba bishiyoyi da tsakanin dutse, mu ba mu ga kowa ba. Fa idza huwa can, sai gashi can. Shi Annabi sallallahu alaihi ta ina ya gan shi? Daga min indillahi.
An fahimta ko? Sai gashi nan ya iso. Yana isowa sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tsaya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama akan dokinsa. A yanda ya zo ɗin nan, a yanda ya tafi da shiri, haka ya sake dawowa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi irin yadda kake ganin dai soja na gaske ɗin nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya aka yi ne? Sai ce, innin talaktu hatta kuntu fi a'la hada shi'ib. Yadda ka tura ni nan haka na riƙa hawa sai da na kai ƙololuwan tsakanin duwatsu guda biyun nan. Haithu amarani Rasulullah sallallahu yadda ka bani umarni ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma asbahtu ittala'tu shi'bain. Da na gayi gari sai na sake hawa kilaihi ma duka biyu, na kai ƙololuwa in duba, ban ga kowa ba. A cikin dare ban ji motsi ba, da gari ya waye kuma ban hango kowa ba. Falam ara ahadan, ban ga kowa ba. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, hal nazalta laila? Ya ce kai, ya ga dai wannan shirin wannan soja sadauki ne da gaske. Sai ce, wai tun da ka hau kan dokin nan a gabana ka sauka kuwa? Qala la, ya ce wallahi tun da na hau a gabanka ban sauka ba illa musalliyan, sai dai idan zan yi sallah, au qadiyan haja, ko idan ina da wata buƙata da zan tsuguna in sake tashi in hau. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sai ya ce masa, qad aujabta, aljanna ta tabbata. Fala alaika alla ta'mala ba'daha. Bayan wannan abun in ka gara ma kar ka ƙara wani abu na nafila, aljanna ta tabbata. An fahimta? To kun gane yadda hadisin yake ko? To shi yasa shi nan kawai sai ya ce thububa bis sala, shi kawai ya kawo mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi waiwaye a sallah. To kun ji dalilin waiwayen. Don haka kai ma idan buƙata ta taso ana cikin sallah sai aka ce maciji, sai ka dan waiwaya. Ayo ala gafata, ai Annabi sassa ya yadda kama dan jingina sallan ka ɗauko sanda ka raɗe macijin sai ka zo ka ci gaba daga inda ka tsaya. To ballantana waiwayawa. An fahimta ko? Yawwa, to idan akwai buƙata kai waiwaya baka yi laifi ba. Shi yasa waɗansu kuma ma sai suka ce su suna gani da aka ce thuwiba bis salah, at-tathwib shine as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun, sai suka ce da aka kira sallah daidai lokacin da za kafin a yi sallah farilla da yana nafila raka'a biyun nan ne yayi waiwayen, ba ma a farilla ba ne. To amma ko da a farillan ne dai idza kanat li haja babu laifi. An fahimta ko? Wannan Sahal ibn al-Hanzaliya kaga ai shi kan ya ci, Allah ya ƙara yarda gare shi. Sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama kuma ansari ne, yana daga cikin kabilar Aus. Mahaifiyarsa daga Banu Tamim take, daga Banu Hanzala, shi yasa ita ce alhanzaliyan, sai ake jingina shi zuwa ga mahaifiyarsa. Sahabi ne wanda ya yaƙin Uhud da Khandak da kuma dukkan sauran yaƙuƙuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga baya koma Sham ya zauna a Dimashq har zuwa lokacin da Allah ya karɓi ransa. Kuma sahabi ne daga cikin irin sahabban nan waɗanda inda ana magana akan cika aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka san wannan ba wasa, sai lokacin da suka gama assignment kafin ake ajiye duty. Ya rasu a lokacin khalifancin Muawiya Ibnu Abi Sufyan. Kuma mutum ne wanda waɗanda suka yi rayuwa da shi sun shaida da cewa mutum ne mai focus akan abin da ya sa a gaba. Shi baya zama a majalisa, baya hira. Sahabbai yan uwansa ma suna zaune amma shi yana can, sai in ya zo ba zai rabu da jama'a ba, amma zai koma gefe yana sallah yana tasbihi. In kun gama hiran sai a tashi tare da shi, amma shi ba zai zauna ana taɗi ba. Kowa ya riga ya san shi, zai fito cikin mutane amma hidimar ku shi ba zai shiga ba, sai ya zauna ita ibadarsa. Ba a ce ya keɓe ya wuni a gida ba, amma in ya fito ma ba zai shiga cikin wata harka ba, yana waje kuma yana harkar neman lahirarsa. Shi tun da Annabi sallallahu alaihi ya ce wajabat, ta tabbata, to shi kuma zai yi aikin da lallai sai ta tabbata. Kaga kai ne aka ce ta tabbata, wani ma ba Annabi ba ne ya gaya masa, can wani abin da ne. Allah ya raba mu da yan abin nan. To waɗannan hadisai sun nuna cewa Waiwaye a cikin sallah makaruhi ne. Imam Nawawi ya ce ajma al ulama wa ala istihbab al khushu'i wal khudu'i fi salati wa ghadd al basari amma yulhi wa karahati liltifati fi salah. Malamai sun yi ijma'i cewa yin waiwaye a cikin sallah makaruhi ne. Fa'ida ta biyu, waiwaye a cikin sallah aka kashi biyu in ji malamai, suka ce iltifatun bil qalb da iltifatun bil jawarih. Waiwaye da zuciya da waiwaye da gaɓoɓi. Waiwaye da zuciya shine kana cikin sallar nan kake kallo, amma ɗazu abin da na faɗan nan hankalinsa kwata-kwata shi bai ma san sallah yake yi ba, ya manta da cewa sallah yake yi, ya manta da cewa wannan sallar raka'a nawa ne, yana ta sha'aninsa ne kawai, yana lissafin kuɗaɗensa, yana sallah. To wannan shine iltifatun ma'anawi ko iltifatun bil qalb. Wannan yana daga cikin abin da yake kwashe mutum lada a cikin sallah, rashin khushu'i ne ke jawo shi. Sannan sai iltifatun bil jawari ko iltifatun bil his, shine waiwaye na zahiri. Shi kuma kashi-kashi ne. Akwai waiwaye da ido, idonsa yana fuskansa yana kallon ka, amma ya ɗan yi haka yana ɗan satar ɗan gami a nan yana walƙiya da ido. Akwai kuma wanda zai ɗan waiwaya haka da fuska, akwai kuma wanda zai waiwaya har da ƙirjinsa, akwai kuma wanda zai waiwaya har da ƙafafunsa. An fahimta? To wannan waiwaye ɗin hukunce-hukuncensa kowanne da matakinsa. Malamai na mazhabobi sun ɗan bambanta wajen wanne ne hukuncin kowanne. A mazhabar Imamu Malik, waiwaye ta dama ko ta hagu da kanka kaɗai ko da idonka tare da kai ɗin, an fahimta? Makaruhi ne. Sallaka ba za ta ɓaci ba matuƙar ƙafarka ita ba ta waiwaya ba. In dai ƙafafunka suna tsaye, sai kai haka da ido ko kai haka da kai ko kai haka har ka kalla, wannan duka ko dai ka yi makaruhi ko ka yi haram, amma sallar ba ta ɓaci ba har sai ƙafafunka ma sun juya, saboda dukkansu suna magana akan istiqbalul qibla, fuskantar alƙibla. Shin yaya za a ce ka bar fuskantar alƙibla? Shin idan ƙirjinka ya daina kallon alƙibla ko kuma idan ƙafafunka ma suka juya ka daina kallon alƙibla? Shi yasa ya ja wannan saɓanin. Shi a wurin Imam Malik, matuƙar ƙafafunka suna kallon alƙibla, ko da ka waiwaya daga ƙirjinka ka kalli can daga baya ka dawo, to ka yi laifi, amma sallar ba ta ɓaci ba. Kuna fahimta? Mazhabar Hanafiya su suka ce kawai makaruhi ne, ko ma wanne ne, ba za a ce sallah ta ɓaci ba. Mazhabar Shafi'iyya sun yi kama da maganar Malikiya ta cewa idan dai mutum ya waiwaya da fuskarsa to sallarsa ba ta ɓaci ba. Amma su sun ce idan ƙirji ya daina kallon alƙibla, to ai kuma fiskanta ɗin dama da za a ce ya fuskanta, ai da fuskarka ne da ƙirjinka, ba da ƙafafunka ake la'akari ba. Don kana yin haka ko da ƙafafunka suna kallon nan, ai wanda yake can zai ce ni yake kallo, ba zai na nan ba zai ce ni yake kallo ba. Amma in kana haka, na nan zai ce ni yake kallo, ko da ya kalli nan sai ce amma ya waiwaya. Amma wanda yake nan in ya ga ka juya da ƙirjinka zai ce ni yake kallo, ba kafar ne abin aunawa ba. Amma Hanafiya suka yi daidai da Malikiya, suka ce sai dai idan kafa ta juya. Abin da ya fi rinjaye, kamar yadda da yawa daga cikin malamai kamar Sheikh Atiya Muhammad Salim ya ce, in dai kirjinka ya juya kawai to ka bar alƙibla. Don Allah ce fa walli wajhaka shatar al-masjidil haram. Alwajhu ya ɗauki fuska da kuma kirjinka. Kana waiwayawa haka to babu magana muwajaha kuma kai da alƙibla. Kuna fahimta? Ko ma me zai sa dole sai kai wannan? An fahimta? Shine suke ce aliltifatul juz'i da aliltifatul kulli. Menene tahdidin kullin shi ya jawo wannan saɓanin? An fahimta? Idan mutum ya waiwaya ya kai iltifat kulli, to an ce sallarsa, to amma banda mai lalura. Kuna fahimta da kyau? Idan lalura ta sa, kamar misali Kana cikin sallah sai gobara ta kama, kuna fahimta? Sai zama dole ka fita, amma ka fita za ka iya ƙarasa sallar. To ka juya ka fita sai ka ƙarasa sallar ka saboda tsoron gobara, wannan sallar ka ta yi. Ai ba juya ba, har tafiya ma ka yi, lalura ce. Kuna fahimta da kyau? Ka zo sai ka ga wani abun tsoro zai kama ka hari, kamar maciji na ce ko wani abu makamancin wannan, ko mace mai tsoron kyankyaso, ta akan wannan kyankyason sai ta suma, sai ta ɗan gudu haka wa kyankyason, sai ta ƙarasa sallar. To wannan shi ma za a ce ba za a ce sallar ta ta ɓaci ba in dai har ta zo ta ƙarasa sallar. Kuna fahimta? Lalura a wurinka ba dole ita ce lalura a wurin wacce ba. Kai a wurinka za ka ce kyankyaso da ɓera ba su kai ba, amma ita ya kai a wurinta. Ita yadda take tsoron maciji ma bai kai da take tsoron wannan ba, saboda shi maciji labari take ji ba taba gani ba, wannan kuma tana ganin sa. Don haka idan ya kai yadda za ta iya cewa za ta rasa sai dai ta yanke sallar, to lalura ta sa ta ɗan kau ta juya daga baya ta ƙarasa ta barwa kyankyason hanya ya wuce, wannan ba za a ce sallar ta ta ɓaci ba. An fahimta? Cewa da ya fa in kana labudda fa fit tatawwu'i la fil farida, idan ya zama dole sai ka waiwaya to kana iya a nafila banda farilla. Ya nuna cewa ana iya rangwame a cikin nafila irin abin da ba a rangwame a farilla. Ba kun ji ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mun karanta a baya wajen fuskantar alƙibla cewa in ya zo yin sallar nafila yakan iya yin kabbara akan raƙuminsa sai ya ci gaba haifu tawajjahat bihi, duk inda ta juya da shi sai ya yi. Kaga ai ya waiwaya ya bar alƙibla kuma ya ci gaba da sallah. Don haka nafila da sauƙi. An fahimta? Ba kun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ka yi nafila, in ka gana ma ka yi sallah a tsaye ka samu lada cikakkiya, in ka gana ma ka yi sallah a zaune ka samu rabin lada. A farilla ai ba za a gaya maka haka ba, dole in a farilla ne wa qumu lillahi qanitin sai dai a tsaye. To wannan ya nuna cewa ana iya rangwame a nafila irin rangwamen da ba a yi a farilla. Shi yasa ya ce in dai dole sai ka waiwaya to ka yi a nafila amma ban da farilla. Na ji wannan ya ishe mu abin da ya shafi waɗannan hadisai da suka yi magana akan waiwaye. Muna fata Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji kuma ya sa mu yi aiki da abin da muka gane. Za mu ba da dama idan akwai tambayoyi sai mu cika ta sauran da shi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, game da maganar waiwayen nan.
Na'am.
Inda a cikin sallah ne, idan an yi sallama sai ka ga mutum ya ce assalamu alaikum sai ya kalli mutumin baya. To yaya matsayin sallar?
Wannan ma kuskure ne, ya ce idan mutum ya zo yin sallama sai ya sallama har sai ya kallo mutanen baya, kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sallama ne an yaminihi, zuwa damansa har ka iya hango kumatunsa daga baya, amma ba wai ya fuskanto har ya kallo ka a baya ba. Wa an yasarihi, zuwa hagunsa har ka hango kumatunsa daga ɓangaren da ya yi sallamar, amma ba wai ya sa ya juyo har sai ya hango mutumin baya ba. Wannan kuskure ne. Na'am. Alaikum salam.
Malam, limamai akwai wani adadin da
Na'am.
Sujjada.
Na'am.
Yadda zaka liman sai ya kai ga goshinsa ƙasa kafin kai ka sauko. To ya shauran gaɓoɓin?
Duka duk cikin sallah kowanne ne ai. Yana tambaya akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da muka ce ba sa dukawa koda da kawunansu ne domin su je sujada har sai shi ya ɗora kansa a ƙasa. To haka ne duka gaɓoɓin ma. Idan za a tashi a ruku'u sai ya gama miƙewa kafin kai ka fara miƙewa. Idan yana zaune zai je sujada sai ya gama kai sujada kafin kai ka fara. Ba yana nufi a can ba ne kaɗai, yana gaya maka idan daga tsaye ma wanda tafiyar tana da nisa kafin a je sujada sai sun jira shi, to min babu aula daga ruku'u zuwa tashi ai bai kai wannan nisa ba, daga zama zuwa sujada ai bai kai wannan nisa ba. An fahimta? Don haka dukkan gaɓoɓin sallah mu koyi irin wannan. Kuma yadda gaya muku yadda ake koyon irin wannan shine ka riƙa hararowa a zuciyarka cewa sallah fa kake yi kuma kana bin liman ne, to wannan duk zai zama maka da sauƙi. Amma kana bari ka manta ka shiga cikin harkokin duniya, to za ka yi ta shirme kai ma baka san kana yi ba. Da yawa daga cikinmu da za ka ce a yi maka rikodin in sallarka a daidai lokacin da baka san ana rikodin ba, a nuna maka, za ka ga kurakurai da yawa. Amma idan wani na gani ne sai ya ga kana kurakuran kama baka san kana yi ba. Na fata ana fahimta. Yawwa, kuma wani lokaci wani abun za ka samu ta ma ya kai ga ya ɓata sallah.
Kamar riga liman wannan abu. Wani lokaci kuma za ka samu cewa bai kai ga ya ɓata sallah ba, amma cikin makaruhan sallah ne. Sai ga mutum ya manta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ikhtilasun, wato shaidan ba zai taɓa barin ka ba ne, sai yayi ta binka ya mantar da kai wani abu. Na taɓa wani lokaci, shekarar da na je na yi tafsiri a Germany, wani masallaci da na je na ja su sallar tahajjud, masallacin mutanen Morocco ne. Sai aka yi sallah, sai wani mutum ami, na ce mun ce ami muna nufi wanda ba ma ɗalibin ilimi ba ne, baya kama ma da ɗaliban ilimi. Sai da muka idar da sallah, sai zai same ni, sai ce, me yasa kake sallah kana wannan? Kun ji wannan abun? Sai ce, na ganka kayi, ni ban ma san na yi ba. Na ce na yi, ya ce eh. Sai ce mu haramun ne. Na ce masa to na gode. Kaga wannan ba zan tsaya ina musu da shi ba. Ce haramun ne, kar ka sake. Na ce masa to insha Allah. Kaga ni ban ma san na yi ba. To wani lokaci wannan da ya ce kwata daga shaidan din zai iya sa wani lokaci shaidan ya sa ka kai wani abun da kawai baka san kana yi ba. Sai ga wani ami ma wanda bai ma kai ka iya sallar ba ya zo yana maka gyara, yana ce maka kana kaza a cikin sallah. Ce bai dace ba, kai kana liman kuma kana irin wannan, me kuma na ce masa Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Idan mutum ya maka gyara, ka karɓi gyaran. Daga baya wani lokaci ka zo ka ga masa, shi bukatansa a bi Allah ne. Bayan ka tsaya kana ce mishi a'a, hadisi ya ce ba haram, a'a, kawai ka karɓa ka ce masa nagode. Allah ya kyauta. Don haka gaskiya da za mu iya, ko ka sa wani ko cikin 'ya'yanka ko matanka ko cikin almajiranka, ka ce ka riƙa sa ido a sallata, sai ka ban observation, abubuwan da aka faɗa na sallah nan, me ka ga bana yi. To wani lokaci in aka gaya maka kafa fa, in ka zo koyaushe in ka zo sai ka riƙa tuna ashe baka yi kaza ba. Za a ga malami sosai, ga malami ne abin girmamawa, amma in yayi sujada sai ga ba irin yadda ya koyar aka yi yake yi ba. In yayi ruku, ba wai don bai iya ba ne, shi bai ma san ba daidai din yake yi ba. Na fata ana fahimta. To Allah ya sa mu dace. Na'am. Alaikum salam.
Akwai limamai, yawanci limaman nan.
Na'am. Na'am.
Sai manta ya bar kin mashin ɗinsa a waje a cikin.
Na'am.
Sai ya yanke sallar, sai ya je ciro kin, sai ya dawo, sai ya ci gaba.
Ya ci gaba? A'a, kai kai kai.
Haka ma sai ya sake tada sallah dai, sai ya ce a distance ɗin ma ya
A'a, kai kai kai. Wani mai babur ne a ce yake tambaya. Ya ce wai wani ne yana sallah, sai da aka tada sallah sai ya tuna cewa ya bar kiɗin babur ɗinsa. Bayan ya yi raka a guda sai ya tuna cewa akwai kiɗin babur ɗinsa a jikin, sai ya sauri ya dakatar da sallah, sai ya je ciro, sai ya dawo kuma sai zai ɗora a kan sallah. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Idan nan kusa ne, ɗan abin da ba nisa ba, ya sa hannunsa ya cire, babu laifi. Amma ya zama har ya fita daga masallaci ya taka ya je ya zare ki, kai, wannan in ya dawo ya sake sallah kawai. Wannan shine al'amalul yasir da al'amalul kathir. Aiki mai yawa yana ɓata sallah, aiki ƙarami baya ɓata sallah. Aiki ƙarami suka ce shine abin da bai wuce taku uku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam mumbarinsa ai taku uku ne. To yana takawa ya je sama ya ruku'u, ai ya tsaya ya nuna wa mutane sallah. In ya zo yin sujada kuma sai ya taka ta baya, sai ya yo baya, kaga taku uku ne, sai ya zo ya yi sujada. To wannan abun sai suka ce shine al'amalul yasir. Yana wuce wannan ya zama al'amalul kathir. Na'am. Malam Musa, bismillah.
Malam, limamai akwai ƙa'idodin da aka sa yawan tasbihi ne, saboda su ma in ba su cika tasbihi, shi yasa ma mu suke saurin bin su, saboda kar su in sun tashi sun cika sun jira su, za su iya rasa wani rukuni daga ciki.
Eh to, wai yana tambaya menene haddin da aka ce na tasbihi a cikin sallah, ta yadda wani lokaci saurin ka bi liman shi zai sa mutane su riƙa yin sauri don kar liman ɗin ya zo ya taso. Ya kamata liman ya zama yana kula da iya nutsuwar da ta dace a cikin ruku'u da sujada. Mun karanta a baya cewa mafi karanci shine a yi tasbihi sau ɗaya, a wurin waɗansu masabobin sau uku, amma abin da ya fi rinjaye shine sau ɗaya in dai akwai nutsuwa. Ka yi sujada ka ce subhana rabbiyal a'la, Kafin ka tashi. Suka ce shine mafi karanci. To amma wani in ma za a yi subhana rabbiyal a'la sau ɗayan, in dai ba da sauri za a yi ba, ba za a same shi ba. To shine yake cewa ya za ka yi da irin wannan? Duk mutumin da idan kana tsaye kana jiran sai je ya sujada kafin ka je sujadan ya taso, ka je kai sujadan, kafin ka yi ya sake koma sujada, kar ka bi shi sallah. Ana sha gaya muku wannan. Ka yi sallama ka tashi ka yi sallar ka kawai, kuma ba ma sai an karasa da kai ba. Na sha yin irin wannan, musamman in zo in ga mutum kawai na sallah, in zo in bi shi ɗin nan. Yawancin galibi saboda na saba da mutane suna da irin wannan, in na zo na tsaya sai na dan jira in ga ya za ka yi ruku, ya in ba kawai sai in yi sallata. Amma in ka fara irin wannan, kana fara na gaba za mu shirya ba, sai in juya da baya in yi tsaki, ka ji da cewa da kai nake yi, tafi sai in fara sallata. Mutane da yawa suna da irin wannan. Wani bai ɗauki sallah tana da wani muhimmanci ba. Kai da kaga sallah tana da muhimmanci, ba za ka tsaya ya ɓata maka taka ba. Yawwa, Allah ya kyauta. Na'am, salam.
A sallan farilla, a sallan nafila ana iya ɗaura niyya ana kallon alƙibla akan dabba. Idan ta tafi ya ci gaba ko da ta kauce. Akaramakallahu, a jirgin sama fa, ta yadda sallan farilla za ta iya samun ka sama?
Mun yi bayanin wannan ai a cikin babin istiqbalul qibla. Yanzu za ka dan mana wayo ne kamar da mu baya da yake ba babin magana istiqbalul qibla muke ba. In ka nemi can, ai kai kan kullum kana nan a can. Ya kamata ka tunar da wancan karatu. Magana istiqbalul qibla da sallah a jirgi duk mun gama shi. Ina wani?
Menene hukuncin iyayenmu mata da suke sallan farilla a zaune?
Wa mai hukuncin waɗanda suke yin sallan farilla a zaune? Shi ma mun gama da wannan ai, ba cikin babin mu na nan ba ne. Ana yin sallah a zaune idan akwai lalura da ta sa a yi sallah a zaune, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Imran, salli qa'idan in istata'ta, fa in lam salli qa'iman in istata'ta, fa in lam tastati' fa qa'idan, fa in lam tastati' fa ala jamb. Kai sallah a tsaye idan zaka iya, idan ba zaka iya ba kai a zaune, idan ba zaka iya ba kai a kwance. Cewa dai idan ba za ka iya ba ya nuna cewa idan za ka iya a tsaye kuma kai a zaune, sallar ka ta ɓaci kenan. Ka fahimta? Na'am. Na'am.
Dangane da aiki a sallah, idan misali mutum ya yi irin haka, yaya hukuncin sallar? Ya ɓata masa sallah ko kuma?
Tofi a wurin malamai ya kasu kashi-kashi. Akwai waɗanda suke gani in dai ka furta wani abu da za a iya rubutawa, ka ce tuf, ai za a iya rubuta ta'un da fa'un, to ka yi magana, sallar ka ta ɓaci. An gane? In ka ce a kan hura iska, ai ka rubuta fa'un ne, wannan ma sallar ka ta ɓaci. Amma in abin da ka yi bai rubuta wani abu ba, an gane? Yawwa, in ka ce ha, za a rubuta ha'un. Amma in ka ce, an gane? Duk abin da ba zai rubutu ba, sai suke cewa wannan shine haddin magana. Ma duk dai irin wannan kawai mutum ya kiyaye. Yawwa, shi yasa a tofi idan mutum bai yi shi ta hanyar ya zama maganar ba, ya yi tofin, tunda Annabi sallama ya ce zai iya yin tofin, kaga wannan lalura ce ta sa, ai ba magana zai yi ba, sai ya yi, to wannan babu laifi. Zai iya yin tofin sai ya yi ta hagu, ya ce ya binne. In ya yi irin wannan, to ba za ka ce ya rubuta ta'un fa'un ba. Ka gane? To, na ji. Na'am, Imam. Salam.
Akwai wani ran Juma'a, akwai irin wani karatu a wani masallaci. Za a kira sallah sai an yi isti'aza, an yi basmala. Kan an zo tada iƙama ma sai an yi isti'aza, an yi.
Bid'a ne. Ya ce wani masallaci za su kira sallah sai an ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Duk mun yi bayani wani a cikin kitabul azan. Bid'a ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yarda kuma da ƙari akan abin da shi ya yarda da shi ba. Akan wannan ne muka ce Imamu Malik ya ce in ladan yana haka a cire shi. Mun karanta ai. Na'am.
Assalamu alaikum. Karamakallah, dangane da bin liman, mafi yawan lokaci wasu daga cikin mutane ko da sun yi nufin su bi limami, to wanda yake yin kabbara kafin aiki, to zai zama na cewa ya misali zai je ruku'u ya ce Allahu Akbar yana tsaye, to su kuma sun ji sauti, zai zama na cewa ko a yi tare da shi.
To ai wannan ka kuskuren daga liman ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yukabbiru fi kulli khafdin wa raf'in, yana yin kabbara ne a cikin aikin, ba wai sai ya gama aikin ko kafin ya fara ba.
Yana tafiya ruku'u yana ce Allahu akbar, yana taso yana ce sami Allahu liman hamida, saboda kabbarar ta cikin aikin ne. Don haka wanda yana tsaye ko saboda loudspeaker daɗi sai ce Allahu akbar kafin sai ya je sujada, wannan kuskure ne ai. Saboda speakersa tana tsaye, wasu haka suke Allahu akbar, daga baya je ruku ya je sujadar, sai mutane su kuma tunda sun ji Allahu akbar sai su tafi. Wannan kuskure ne. An fahimta? Amma limamin da yake haka, mamunsa za su iya ganewa ai cewa in kun ji kabbara ba aka to da aka kar su bi. An fahimta? Za ku iya sani wanda duk kuka sai yana irin haka ba za ku bi shi ba, sai ku jira sai kun ga alamar ya riga ya tafi kafin su bi shi. To, na'am.
A matsayin mutanen da za su yi liman sallah tun daga tsayuwa, kabbara zuwa Fatiha, an je su jira.
Sai su dora akan hannunsu? A wannan ba sallar sunna ba ne ai. Duk wanda yake yin sujada akan hannunsa, wannan ba sallar Ahlus sunna ba ne. Sallan waɗansu ne can. Wannan ba irin sallar manzon Allah bace, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Malam, kamar mutum yana bin liman sallah kuma baya yin wasu sunnoni.
Saboda ai mun faɗa cewa Annabi sai ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati. To saboda haka duk wanda yayi haka sallarsa bata yi ba, ai mun karanta wannan a baya. Eh, me kace?
Kamar riƙe hannu ko kuma zaman hutu ko kuma ya zo ya sallama, za ka yi koyi da shi a haka yadda yake yi?
A'a, za ka yi koyi da manzan Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. Ai mun karanta wannan ma a baya. Idan liman baya ɗora hannu akan ƙirji in yana sallah, za ka bi shi? Eh, za ka bi shi. Amma in ka zo kai kuma za ka bi shi a sallah, amma za ka yi koyi kuma da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗora hannunka akan ƙirji kyam, madalla. Yana sallama ɗaya za ka bi shi? Eh, za ka bi shi. In yayi ɗaya kai kuma sai ka cika ɗayan. Kana fahimta da kyau? Yawwa, ba wani rigima a ciki ai. Ko shi sai ce ba za ka bi shi ba saboda za ka ƙara. A'a, bai kai rigimar da za ka ƙi bin mutum sallah ba, amma shi kuma bai kai rigimar da zai ce dole sai ka yi nasa ba. Yawwa. A'a, jilsatul istiraha mun karanta cewa shi ba za ka bi liman ba, ai ba za ka yi jilsatul istiraha ba idan limamin ka bai yi ba. Wannan ai mun karanta. Saboda shi ai inna ma ju'ila limamu li yutamma bi shine kar ka riga shi yin aiki. Maganar ɗora hannu akan ƙirji ai ba riga ko rashin rigawa ba ne. Maganar yin sallama ɗaya ko biyu ba riga liman ko rashin riga shi ba ne. Kuna fahimta? Amma in ka zauna bayan liman ya tashi, ai ka riga shi yin wani aiki ne, ko kuma ya yi aiki kai kuma baka yi ba. To wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Mun karanta cewa zancen da yafi shine cewa zaka bi liman ne, ba za ka zauna ba. Na'am. Ya isa ka fa ko? Wai saura nawa ne? To. Na'am.
Saboda sabo, sai ka ga mutum, an ce halin niyya ne ba a zuciya ba, amma sai ga mutum yana haka yana
Shi ma wannan duk kuskure ne. Mutum ya zo yin sallah sai ga mutum yana haka, wai yana niyya kafin ya yi haka. Duk ma anzalallahu biha min sultan. Allahu akbar a cikin zuciyarka, inda za ce me za ka yi, za ka ce sallah ce. Ai sallar me za ka ce? Asuba. To ai shine niyyar. Wannan abin da ka san za ka yin a lokacin da ka zo ce ka zo yin kabbaran shine niyyar ai. Aha, me kace?
A hukuncin wannan wanda yake kabbara kafin ya tafi, idan ya yi kuskure ya yi haka, yana da sujudu sahwi a kan shi?
A'a, ba sujudu sahau don mutum ya yi kabbara kafin ya je. Ai mustahabbi ne in kana tafiya kuma kana yin kabbara. Amma don baka yi hakan ba sai da ka je sujadan ka yi kabbara, ko tun kafin ka je ka yi, ba zai zama a cewa sai ka yi sujudu sahawi ba, saboda ka bar mustahabbi ne. Barin mustahabbi baya sa a yi sujudu sahawi. Na'am.
Salamu alaikum.
Salam.
Masallaci haraba, akwai sauro ya isa cikin haraban, wannan kaki ya kama ni. Sai na yi kafuna na danne, ya sallah na take?
Babu laifi. Ko a cikin masallaci ne ma babu laifi ai mun ce. In dai lalura ta kama ka, sai ka yi kakinka a wani wuri, sai ka abin nan daga baya ka fita da shi, babu laifi. Kai ne na ƙarshe. Na'am. Alaikum salam.
Tambaya ta tana da alaƙa da karatun da na ji.
Na'am.
Batun khushu'i. Kamar shekaran jiya an yi zafi a lokacin Juma'a, yayin da mutum ya sa goshinsa ko a kan ƙasa ko kwalta, sai ka ji da zafi sosai. To a nan wane hukunci mutum zai
Idan mutum ana tsananin zafi a inda zai yi sujada, sai ya sa wani abu ya yi a kai, babu laifi. Amma dai dole a yi sujada Sai dai mutum ba zai sujada akan hannu ba, ba kuma zai yi sujada ba kuma zai fasa yin sujadar ba, dole sai ya yi, amma sai ya nemo wani abu da zai dora wanda zai zama ya yi sujada a kai, babu laifi ai. Ko takalminka ka kawo ka ajiye, in dai shine a ƙasa sai zama maka madadin shimfiɗi, sai ka yi sujada a kai, wannan babu laifi, lalura ce ta sa. Kun fahimta? Yawwa. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai sati na sama banda mai zuwa in Allah ya so.